Rako shi gashi nan. Allahu akbar! Wannan rakiya ta samu dattawa, dattawa na ƙwarai. Allah ƙara musu albarka. Allahu akbar! Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi. Alhamdulillah. Allah saka da alkhairi. To shi ne an samu rakiya.
Alhamdulillah, masu kallo da sauraro ai. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على النبي مصطفى صلى الله عليه وسلم. Kamar yadda aka karantar da mu, muna addu'a ga Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wanda ya assasa wannan ƙungiya ya koma ga Allah. Allah ya haskaka kabarinsa, shi da malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da sauran dukkan maluma da suka ba da gudunmawa wurin kafa sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka koma ga Allah, wanda muka sani da waɗanda ma ba mu sani ba, Allah ya haskaka kabarinsu. Malumanmu da muke tare da su a yanzu a lara asuna, babanmu a cikin addinin Musulunci, ubanmu Fadilatu Sheikh Muhammad Athaniya Yahaya Jingir hafizahullah, shugaban majalisar malamai ta ƙasa wanda ofishinsa ke hulɗa da ƙasa da ƙasa, muna masa addu'a Allah ya bashi kariya da tsaro. Dukkan abin da malam ya fuskanta, Allah ya zama maga isa a gare shi, shi da mataimakinsa na ɗaya Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da mataimakin shi na biyu sa'i na ƙasa, mufti na 'yan agaji, uban matasa, shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa wanda shi ma ofishinsa ke hulɗa da ƙasa da ƙasa, Sheikh Nasir Abdulmuhuyi, ga kuma babban darakta general namu mai gidanmu wanda yake haƙuri da mu kullum wuraren ayyuka da koya mana aiki, shi ma ya taho tun daga garin Gombe yana zaune a wannan wuri. Ga kuma shugabanmu malaminmu Alaramma Hafiz Bala Yusuf, shugaban ma'aikata na ofishin Fadilatu Sheikh, muna muku fatan alkhairi. Iyayena alarammomi irin su Malam Abdulrahman da sauran waɗanda suke wannan wuri, ga su Usman Zubairu mai shafi, ga su Malam Shehu Bakujuwara, Malam Muhammad Imam, ga can akwai babanmu Malam Abdulkarim wanda shi ma yana nan a wannan wurin, ga irin su manyan malamanmu Malam Ibrahim Yunus da saura duk gasu sun cika wannan wuri. Kuma ga alaramma mai agogo shi ma yana nan a wannan wuri. Ga sunan duka dai a wannan wuri suna zaune, irin su Muhammad Salis, abokan aiki, 'yan majalisar Difa'u Squad, Brigade of Guide da kuma 'yan agaji da sauran dukkan manyan baki, wato shi Commissioner Transport wanda malaminmu ne kuma jagoranmu ne, wanda kullum yana karantar da mu, kowa yana jin tafsirinsa da yake gabatarwa a cikin wato Irshad. Inda za ka saurara 10:30 zuwa 11 na dare za ka ji inda yake karantar da mu. Allah ya saka da alkhairi. To gaskiya ba zan iya wato kiran duka waɗanda suke wannan wurin ba, amma dai akwai babban yayana yana nan a wannan wuri, shine Malam Shehu, shi ma yana tafi. An ce wai abin yau na dattijawa ne, to babu laifi, amma su waɗanda ba dattijawan ba su zo mu yi takarar gudu da su, su gani ko in za su wuce mu a gudu, ko kuma idan wani aiki ne wanda ya zamanto na self defense, we do respect coach, in suna so su gwada su zo mu gwada mu gani da sauransu. In ishiro suke so mu yi ko kuma taekwondo, in kuma suna so mu yi ainihin wato jido ne, duka su zo, muna nan a tsaye a wannan wuri. Duk wani bakin bera da yake can baya da sauransu muna ganin su. Muna fata Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma an yi bayanai da abubuwa waɗanda suke na ainihin karantarwa, duk da shugaban matasa yana nan a wannan wurin, amma shi ma ɗin ba mu cire masa hula ba insha Allahu. Da haka an yi bayanai kuma wayanda yake bayanai masu kama ainihin wato hankali da kuma karantarwa, ga karatun Alkur'ani da aka mana. To wannan duka ni dai ba abin da zan ce, na cika da farin ciki ƙwarai.
Ganin wannan al'amari da ya zamanto cewa duk an bayar da haɗin kai, dama wannan cin abinci ne aka haɗu. Wannan tattaunawa da muke yi kawai ana ɗan ja ne don abincin ya iso, saboda ya zamanto cewa kuma an sallamu kowa ya koma. Kuma shi Alhaji Abubakar Sadiq Plaza ya yi bayanai masu girma, kuma ɗabi'ansa ne haka, yana mahimmanta mu. Duk da daraja da Allah ya bashi, babban jami'in tsaro ne, kuma ba ma masa katsalandan a wannan layin. A cikin mu shi Allah ya ba wannan wurin, sannan kuma Allah ya ɗaga darajarsa. Dama tuntuni mutum ne mai nema a shiga a yi harkar rake, a yi harkar gawayi, a zo a yi harka wacce take ta tumatir, a kamo da sauransu a siyar, ko a kamo idan an yi kamu wani ya zo ya ce zan siya kaza zan baka, kai na fitar da kai, duk yayi wannan. A ƙurewa mota gudu sai an hau a ce duka an kama nashi ne, dan wannan gwagwarmayan ne. Tun ana wannan tafiyar kuma har Allah ya ɗaga darajarsa. Yanzu irin harkokinsa da yake na kasuwanci sai Allah ne ma ya san iyakacinsu. Za a je a siyi gonar doya, za a je a siyi gonar shinkafa, za a je a yi harkar mai, za a gashi nan dai abubuwa wanda suke in aka zo kuma Dangote su diloli ne za su iya buɗa ma a dinga samun wani abu. To mu ma da zuwa da ɗan yaga mana nan da ake, muna fata a buɗa mu ma mu ɗan samu wani wuri da za mu ɗan dinga makalewa da sauransu. Kuma yana da irin wa'annan abubuwa da sauransu, ko da wa'annan abubuwan sun fito da sauransu. To kuma gashi ya zo ya bunduma harkar siyasa. Ni dai inda ake harkar siyasan nan gaskiya jarumi ne, duk da akwai irin su Sani 'yancin kuɗi a kusa da shi. Iya da ƙoƙari da tsayawa akan abubuwa a cikin al'amarinsa, amma in banda irin suroki da suke kusa da shi suna tare su, to da al'amuran gaskiya da ba za a iya su ba. Ni dai irin inda ake gwagwarmayar siyasan nan da sauransu, amma in Malam Khalid ya zo ya yaba masa, ya zo ya yi wani bayanai a kansa, sai ka yi mamaki. Kuma ni da ni ne nake irin wannan siyasar da tuni na haƙura, don abin gaskiya an daɗe ana bugawa, in an yi nan a yi nan. Ga su Malam Alhaji Babawo duk sun fito suna neman abubuwa don dai tafiyar ta zamanto ta yi kyau. To gaskiya Ɗan Juma yana da ladabi, kuma duk abin da yake dukkanmu kowa yana amfana da abin da yake yi tsakani da Allah. Yanzu kusan wannan harka ta hidima kusan in ka kasa ta 10, shi ya ɗau kashi 9. Duk abin da muka ce a bari sai ce a hakan dai a yi, mu yi addu'a Allah ya sanya wa abin albarka. In ka zo kuma duk inda ka zo masa da wani bayani na ganin cewa zai yi rauni akan abin ko wata damuwa, sai ya nuna maka cewan Allah ne mai yi, zai kawo maka kalmomi na tauhidi. To wannan yana ƙarfafa ni, in na taɓa shi na ji akwai tauhidi tare da shi, ce Allah ne mai bayarwa, in ya bayar ya riƙe, in bai bayar ba kuma ya canja mana da wani mafi alkhairi wanda duk zai kawo in ba mu ba a wannan harkar, Allah ya kawo wanda zai riƙe mu, in ba mu ba ne za mu iya. To wannan abun yana ƙarfafa ni kullum. Sannan kuma bayan haka muna addu'a ga shi malam wanda yake ubanmu ne, kullum shi yake mana tarbiyya. In muka zo a karantar da mu da rana da daddare da safe, kuma a ba mu abinci, haka malam yake, kuma ya mana kyautar kuɗi. Kun san idan mutum ya zo ɗaukan karatu, a duk sati zai kawo kuɗin Laraba da ya kalla ko? To mu wallahi duk sati malam ne yake ba mu kuɗin Laraba. Duk almajirin malam ya san wannan. Amma akwai shugaban ɗalibai yana nan a wurin nan wurin, akwai irin su Malam Muhammad Imam, duk za su gasganta ni, ga su nan ɗaliban malam ne. Kai wata ran idan ya ba mu kuɗin Laraban, ko yau ɗin nan da ya ba mu kuɗin Laraba sai ya ce kowa a bashi shinkafa mudu huɗu huɗu, wasu sun samu shida, ice a ebo shinkafa buhu kaza a raba wa ɗaliban makaranta. Kuma to ga Malam Abdullahi Tero yana gaskanta ni,